Shugaba Trump na Amurka yana ta turo wakilai da saƙonni daga ƙasashen duniya akan Iran a daina yaƙi, a zauna a sulhunta, amma gwamnatin Iran ta ƙi yadda. Wato jagora kuma sakataren tsaro na Majalisar Koli ta ƙasar Iran, wato Ali Larijani, ya tabbatar ma manema labarai wannan bayanin. Sannan ministan harkokin wajen Iran, wato Sayid Abbas Araghchi, shi ma ya tabbatar ma manema labarai cewa ƙasar Amurka ta turo wakilai daga ƙasar Italiya, daga ƙasar Oman, akan a samu sulhu na wasu sati ɗaya ko biyu ko kwanaki akan humanitarian corridor. Ya ce a Iran ta ce sam bata yadda ba, a ci gaba da yaƙi. Ai ba ita ta fara yaƙi ba, ita ba ta son yaƙi. Daman ta ce in zaman lafiya ake so a shirye take, in yaƙi ma ake so a shirye take. Kuma gwamnatin na Iran ta zargi shugaba Trump da ƙoƙarin turo wakilai a zauna a yi sulhu a daina yaƙi, amma kuma in ya fito kafafen jaridu sai ya ta burga cewa zai tura sojoji ta ƙasa, zai tura ta sama su kwashe sinadarin uranium, a'a zai kashe waye, zai yi waye. Sun ce ɗan ruɗu ne, mutum ne mai cika baki. Kuma ƙasar Amurka ta faɗa a wannan yaƙin da ƙasar Isra'ila, ba su da nasara kuma ba za su samu nasara ba. Kuma ita yanzu ma ta shirin yaƙi daga nan zuwa wata 6. In aka ce za a gwabza, abin da take ma Isra'ila da Amurka a yanzu za ta ci gaba, ba za ta daina ba. Saboda haka babu sulhu, amma a koda yaushe in za a yi sulhu na girmamawa da daraja a shirye take. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai kima da daraja, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka? Amurka na so a yi sulhu, tana so a daina yaƙi. Iran ta ce sam bata yadda ba.
Ya da kansa saboda abubuwan da ya gani, musamman labarin da yake fitowa shine wannan sabon jagora, wato Imam Al-Hassan Al-Mujtaba, ya faɗi cewa ko kuma ya ba da sanarwa cewa yana zuwa ofis, duk wani plan, duk wani jadawalin yaƙi ya sa biro ya cancel ɗinsa. Yanzu duk wani attack da za a kai da duk wani hari da za a kai, zai a riƙa samun oda ne, umarni kai tsaye daga ofis ɗinsa, kai tsaye daga ofis ɗinsa. Kuma a yanzu ya ce duk harin da za su kai ba za su yi amfani da missile ɗin da yake da ƙasa da ton 1 na abin fashewa ba, na bamba ba. Za su yi amfani da wani 300, 400, 700, 600, an daina. Yanzu za a fara attack da 1000 ton, 2000, 1500 ton, 2000 ton ake magana na abin fashewa. Da wannan faɗin za a fara yanzu, yanwa. Saboda haka yanzu za a shiga sabuwar fuska mata faɗa. Yanzu ne za a shiga sabuwar faɗa. Yanzu kuma ya ce duk wani kira, duk wani order, duk wata order ta baya cancel ita, yanzu sabon order yake bayarwa. Sannan kuma duk wani kira na maganar Amurka take ta yatsa da wuta, ya yi rejecting ɗinta, ya kuma ya ki kuma ansa kiran kowa, baya sauraron kowa. Duk wani wanda ya zo da wata magana kan cewa a tsaye da wuta ko wani abu, ya rejecting din wannan zancen kai tsaye. Ali ya tafi, Ali ya dawo, Ali ya tafi, Ali ya dawo, Ali ya tafi, Ali ya dawo. Wannan tashin hankalin yasa Trump ya kira, ya inviting decision a tattauna ya za a warware matsalar nan ta hanyar diplomasiya, a tattauna ya za a yi a ceasefire. Amsar da suka bashi bata yi masa daɗi ba. Trump yake cewa, "I invite Iran for discussions." Na gayyaci Iran na tattaunawa. Iran tell me, Iran ta faɗa min, ta bani amsa cewa that in the month of Ramadan, a watan Ramadana, there will be no discussion with evil, with devil. Ba damar a tattauna a watan Ramadana, ai ba a yin tattaunawa da shaiɗan. Wannan ce amsar da suka bani. Saboda haka ya ga babu ƙofa, da kansa ya ce ni ne inviting Iran for discussion. Yanzu na faɗuwa jama'a, ku ce wa Allah alhamdulillah, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala ali tayyibi wa ala baiti tayyibin tahirin. Ku faɗa da kyau, ku faɗa. Yau wannan ce take faruwa. Shugaban da yake ganin shine da mallake komai a duniya, wannan rawar kafar, wannan iskancin, yau Ubangiji ya sa ya ladabi kasa da kansa. Shi ba yana ƙoƙarin ya zai tsira, dan ya san tabbas ya mutu, ya san tabbas ya mutu, ya san tabbas ya mutu. Wannan shine abin da ake ciki, kuma shine halin da muke ciki, kuma shine abin da ya kamata kowane musulmi wa Allah godiya a yau akan wannan al'amarin. Ga sojojin Amurka nan suna withdrawing. Saboda me? Babu ido. Ta ce duk wata idanuwa, duk wata rana da aka sa gaba da tsakiya ta fashe ta. Wallahi in suka ci gaba da zama haka, za a musu ɗauki daidai, ana kashe su ɗaya bayan ɗaya sun kare, ɗaya bayan ɗaya sun kare. Allah kaɗai ya san dubun dubatar yanzu waɗanda suka mutu. Kuma ga bala'i can na fitowa daga Amurka. Ya aka yi ita ma America ta fara barewa gida biyu? Ya za a yi ba za su yaƙi dan Isra'ila ba, za su yaƙi dan kare ƙasarsu? Kuna kallo a cikin gidan soja ma ana magana biyu, a cikin gidan soja ma magana biyu ake. Sojojin Amurka sun fara darewa, waɗanda suke ƙoƙarin kare ƙasarsu da wanda kuma suke ƙoƙarin su ba za su yaƙi dan wato Yahuda ba, da waɗanda suke Yahuda da waɗanda kuma suke ƙoƙarin kare ƙasarsu dan cewa Yahudawa su ne matsala.